To yaya ne gudunmowar da ke zaki ba ma wa yanzu sunnar Manzon Allah wurin ɗaukaka ta da yaɗa ta? Wane irin aiki zaki, wane irin yanayi kike da shi da zaki ba da wannan gudunmowa? To ki sani cewa a matsayinki na mace kina da gudunmowa mai girman gaske da zaki bayar. Domin mata suna taka muhimmiyar rawa gurin ingantuwar al'umma da ɗorewar kyawawan ɗabi'u a cikinta, kamar yadda suke ba da gudunmowa gurin me idan al'umma ta ɓaci to daga gare su ake samun tushen ɓacin, domin su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar ragowar rabin. Da haka abu na farko da za ki fara yi a matsayinki na ɗalibar ilimi, mace wadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta da haske na sunnar Manzon Allah, to ki yi ƙoƙari ki yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kan iyalinki a karo na farko. ‘Ya'yan da kika haifa karan kansu, ki fara isar musu da saƙon annabi kafin ma a je ga wani abu, domin waɗannan su ne wajibinki na farko. Kuma wannan ɗin shi ma karan kansa fa muna da iyaye mata waɗanda suke ba da wannan irin gagarumar rawa ɗin, suka ba da gudunmu wannan mai girman gaske tun a waɗancan lokuta ɗin na iyayenmu waɗanda suke ababen kwaikwayonmu. Mu duba labarin Maimuna bint al-Harith, inda ta ba da gudunmowa mai girman gaske gurin tagomashi a cikin rayuwar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wurin tarbiyyantar da shi da sanar da shi ilimi wanda yake na addini wanda ta ci daga annabi, gurin ɗora shi akan bigire wanda yake ingantacce. Waye Abdullahi ibn Abbas? Kowa a nan gurin ya san sa, ya san irin gudunmowar da ya ba ma wa addinin musulunci akan abin da ya shafi Qur'ani da tafsirin Alƙur'ani ɗin shi karan kansa. Mu duba mahaifiyar Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzon Allah, wato Ummu Sulaim bintu Milhan, irin gudunmowar da ta bayar gurin kawwana ɗanta Anas bin Malik, da irin yadda ta sadaukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koyo daga gurinsa, kuma ita ma ta ɗora shi akan ɗabi'u waɗanda suke kyawa, domin in ba nagartacciyar uwa bace da ta damu da tarbiyyar ɗanta, inda ba nagartacciyar uwa bace ba da take so ɗanta ya samu tarbiyya ta addini da koyarwa annabi, da ba za ta ɗauke shi ta sallama shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wata rana annabi ya zo wucewa ya tadda yara suna wasa da Anas a cikinsu, sai ya aiki Anas bin Malik. Ya aike shi, mahaifiyar shi bisa ɗabi'a ta san irin lokacin da yake dawowa gida, sai ya yi jinkirin dawowa a wannan lokacin da ta saba ganin shi. Yana zuwa sai ta ce mishi, ina ka je? Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ne ya aike ni. Sai ta ce, me ya aike ka? Sai ya ce, ba zan tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, ban yarje maka da ka faɗa wa wani ko ka tona ma wani sirrin manzon Allah. A matsayinta na uwa nagartacce, ta koya mishi amana, wanda wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta koya mishi gaskiya, ta koya mishi riƙe sirri. Da haka iyaye mata tun a irin wancan lokutan wallahi sun ba da gagarumar gudumowa gurin kawwana malamai da suka ɗora su akan koyarwa ta addini, koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam.